Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Assalamu alaikum masu sauraro. A firgice Kwalba ke tambayar su ina su Sifa da Marku da Kulwa da Beri. Ya sun tafi su 10 sun dawo su shida? Sai dai babu wacce ta amsa mata tambayarta saboda gaba ɗaya ba sa cikin hayyacinsu. Da sauri Kwalba ta fice don ɗauko likita ya duba su. To masu sauraro, mu koma gidansu Abida. Ta ɗora mata maƙudan kuɗin da sarki ya yi mata kyauta a kan cinyarta. Kin gani ina hasashe na ya zamo gaskiya, duk da ban tara sani da Allah ba, amma na san fata ta gari lamiri. Uwar ta bi ta da kallo, baki a hangame, kafin ta tsinka. Ina kika samo kuɗin nan Abida? Ko kin fara bin dare kina tara hanya ne, ko shaguna kika soma ɓallewa? Ta zaro idanuwa. Haba inna, aiko bai kamata ki min irin wannan zargin ba. Don ni talauci na bai sa na kasa gaskata Ubangiji na ba, bare har abin wani ya zamo nawa. Ban yarda da ke ba Abida. Duk mutumin da ya raina ƙurar wani talaka, ya ce shi sai mai kuɗi, to komai zai iya yi. A ciki ki haɗa da abin da nake zargin ki da shi. Abida ta yi murmushin takaici. Allah sarki inna, ni da na san babu mai ɗaukar kanshi ya kai cikin wahala sai wanda ta hayewa bisa tilas. To sanar da ni inda kika samu kuɗin nan. Shine abin da ya dace ke inna, ba ki kala min sharrin satar abin wani ba. Dama sarki ne ya ce yana sona, ya kuma ce in sanar da ku zai turo magabata a yi maganar aure. Shine kuma ya bani kuɗin nan. Sarkin fawa ko sarkin dogarai ko sarkin kasuwa? Ta ce, inna kenan. To duk ba ɗaya daga cikinsu, don inda a ce ɗaya daga cikinsu wanda kika zano zai ce yana sona, to da ya sha mamaki na, kuma in yaga mishi rigar mutunci gaba ɗaya. Sarkin da ke sona shine sarkin garin nan mai martaba Sarki Abdulrahman. Uwar ta zuba mata ido cikin rarrabe mafarki ne ko ido biyu. Da dai ta gane ido biyu ne sai ta kiɗa kanta. To da kyau, Allah ya sanya alheri. Ɗauki kuɗinki daga kan cinyata tun ban yi watsi da su ba. Da sauri Abida ta ɗauki kuɗin tana bin uwar da kallo kafin ta tsinka. To ina maganar turowar fa, wa za a tura su wurin shi? Uwar ta ce, duk wanda kika zaɓa ya yi miki wakilci, ni kan babu ni a layi. Haka ma babu wani nawa da zai shiga lamarinki. Me ya zafi haka inna? Babu abin da ya zafi. Na dai gane kin fi ƙarfina ne Abida, don haka sai ki je ki sanar da dangin mahaifinki, dama su ne a haƙƙi ba dangina ba. Ni nan da kike gani na, na gode wa Allah na da talauci na bai sa ni zarewa ba. Ki duba matsayinki, ina ke ina auren sarki guda. Ba wai hakan ba zai yiwu ba, a'a, ina da zargin wani abu. Wallahi da walakin goro a miya. Don haka Allah ya ba da sa'a. Ina miki fatan alheri, Allah ya sa gidanki ne. Abida ta so fahimtar da mahaifiyarta gaskiyarta amma ta dakatar da ita. Kin ga ban ce ki tona min komai ba, da dai ban san ki ba ne. Mutum huɗu ana saka miki rana da shi, kina fasawa saboda kina ga ba su kai matsayin mazan da zaki aura ba. Sai gashi dare ɗaya wai zaki auri sarki. Ke da kanki dan Allah baki ji kina son tuhumar kanki ba? To ni ba zan tuhume ki abin da ke zuwa yana dawowa ba. Ban kuma ce ki kwaso min batun ba. Na yi addu'a shikenan fakat. Gobe sai ki shirya ki je can ƙauyen, ki faɗo wa dangin mahaifinki su zo a yi komai da su shikenan. Abida ta tashi jiki a sanye ta nufi ɗakin su. Uwar ta bi ta da kallo kamar an ce ta waiwayo, idonta ya faɗa a na uwar, tana mata kallon tuhuma. Sai ta ji duk ta muzanta. Washe gari kuwa ta yi sammakon zuwa ƙauyensu. Ta faɗo wa dangin mahaifinta abin da ke faruwa na son aurenta da sarki zai yi. A ruɗe suke kallonta har ta dira bayaninta. Ƙanin babanta ne mai suna Baba Ɗahi. Shi ya ce ta taho, suna nan zuwa gobe insha Allahu. Ai abun farin ciki ne a ce ‘yarsu za ta auri sarki. Hakan ya nuna su ma wata rana za su gaji sarauta. Ku je su fa. Suka ƙarfafa mata gwiwa, ta taho tana farin ciki. Washe gari sai ga su gayya guda, yayye da ƙanne, wai sun zo ba da auren ‘yarsu. Alhalin da can ko ƙwayar hatsi ba su taɓa nufo su da ita ba, da sunan agaji ko taimako, bari zumuncin Allah.
Sai dai a ranar baƙin ba su zo ba, su kuma suka dake lamba da cewa ko da nan da sati ɗaya za su tsumaye su, mai yiwuwa hidima ce ta yi musu yawa, kasan gidan sarauta da hidima. Kwanansu 3 manyan baƙin suka duro daga gidan sarauta, suka shiga bare-bare da rawar jiki, suka amshi baƙin. Bayan gaisuwa da sannunsu da zuwa, aka shiga gabatar da abin da ya kawo su. Dukiyar aure mai yawa ta gaban a faɗa da baki, sai dai in ido ne ya gani. Suka dare aka sa ranar aure wata ɗaya tak. Da haka aka rabu bayan su masu Baba Ɗahe an wanke su da kuɗi masu kauri. Suka shiga cikin gida don su sanar da uwar Abida abin da aka yanke. Ina Barira? Ta fito, ki ji inda arzikin ya sako. Ta fito tana gyara ɗan kwalinta. Gani Baba Ɗahe. Ya ce, kira min yarinyar nan Abida. Ta fito, gani Baba. Ya ce, yawa ga dukiyar auren sun ba da, mun saka rana wata ɗaya saboda ba su buƙaci a saka da tsayi ba. Don haka ga kuɗi nan, ke Barira sai ki wari wanda za ki si kayan madafi wato kicin. Tun da kunan ƙaryar shi kuke, sauran kuɗi kuma za mu wuce da su can a siya mata kayan katako, dangin gado da katifa. Inna ta ce, a'a, hidima ai taku ce Baba Ɗahe, ku je da su kawai, kwaɗo mata komai daga can. Abida ta yi saurin cewa, Baba ai na yi cinikin kayan katako, dama kuɗin nake jira, ina ga a bar komai a hannun Inna tunda ina ga za ta fi ku sanin al'adun nan. Baba Ɗahe ya ce, to shikenan, tunda kin haɗa kai da uwarki kar mu cuce ki, ku je ku yi abin da za ku yi. Ya dubi ‘yan uwan nashi ya ce, ku tashi mu je Garba. Suka miƙe suka bar gida. Ta dube ta, me yasa kika yi musu haka Abida? Kin ga yanzu haushin mu suke ji. Bar su Inna, yar me suka kulla mana, sai yanzu da yake ganin sun ga Allah ya yi mana abin shine za su yi wani nuna ƙarfin iko? Su har wani kayan katako suka sani? Ai ina sane na ce su bar komai a hannunki. Don na tabbata suka tafi da kuɗin nan ko tsinke ba za mu gani ba. Su je su yi ta fushinsu, sun daɗe ba su fashe ba. Uwar ta bi ta da kallo, ta miƙe ta bar wurin. Dawo, ɗauki kuɗinki, in ya so sai ki so mu siyan abin da kike buƙata. Ba kunya ta sa hannu ta ɗauke kuɗin, ta nufi ɗaki tana murmushi. Wai ita ce yau aka kawo mata kuɗin sarki, wai ita ce da auren sarki. Kai, babu yadda Allah bai yi ba. Kowace irin rayuwa za ta gudanar a gidan sarauta? Ta yi murmushi ita kaɗai. Ta shafi kuɗin kafin ta adana su. Ta zauna tana tukka da warwara. A take ta yi kasafin abin da za ta yi da kuɗin, tun daga siyan kayan ɗaki, nazarta sa'a zuwa kayan kicin. Duk da ta yi amanna a gidan sarauta ba za ta shiga kicin ba, sai dai a dafo a miƙo mata, amma saboda kishiyoyi za ta yi don kar a raina ta. Gabanta ya yi mummunar faɗuwa da ta tuno mata uku ne, ita ce ta huɗu. Sai kuma ta basar ta shiga yin harkokinta. A gefe ɗaya kuma tana hasashen wani irin aiki ne Waziri zai sata. Ko kusa haka kuma ko alama ba za ta taɓa bin umarnin shi ba, in dai zai saɓa da namijinta sarki. Amma kuma idan har ba butulci za ta yi ba, ta sani sarai auren sharaɗi ne, ko in ce auren kwangila, tun da bisa haka aka dasa harsashin auren. Da dai ta gabata da mafita, face ta bari ta ga inda Waziri zai hawo da sauka, sai ta watsar da batun shi. To masu sauraro, mu koma gidan Inna. Ta takarkare ta yo lefe a cikin aljihunta wanda take ganin ta yi bajinta da abin ku zo mu gani. Akwati biyu sai ƙarami na uku. Ta ba da aka kawo ma ɗiyar mai atamfa wato Talatu. Mahaifiyar Talatun ta amsa da farin cikinta. Da za su tafi ma ta kawo tukuici ta ba su. Suka yi godiya, aka rabu cikin mutunci. Ta dubi kayan, babu laifi irin na mai ƙaramin ƙarfi. Amma ba ga su Talatu da suka ci suka tada kai ba, ba lallai ba ne su ɗaga ido su duba ba. Ta gama gani ta rufe ta ture gefe ɗaya. Can da maraice Talatu ta iso daga makaranta, a gaje ta faɗa kan kujerar falon ta zauna. Wash, Momi na gaji wallahi. Momi ta ce, to ai dole ki gaji, kullum mutum yana bisa titi shiga kwaleji, ai dole ya gaji. Ta ce, kai Momi, kun dai saka wa boko na ƙahon zuƙa duk da kun tattago min aure. Au, kin ma gani ɗazu aka kawo shi. Ta yi mata nuni da akwatuna. Talatu ta game fuska. Na menene Momi? Ta ce, wai na lefe ko? Talatu ta ce, gara dai ki ce wai Momi. Ta tashi a fusace ta isa inda akwatunan suke, ta buɗe ta soma ɗaga kayan ciki a sheƙe. Wai Momi don Allah kayan menene wannan? Ta ce, na ce miki na lefe ne ko? Ta ce, don Allah bari zolaya ta Momi, ko dai su gwan malam mai aiki zaki bawa. Momi ta ce, To ai sai ki, lefenki ne aka kawo ɗazu daga gidan su Abdallah. Talatu ta zuba wa Momi ido, ta tabbatar abin da take faɗa mata babu wasa. Ta ce, kuma shine Momi kika amsa? To zan maida ne? Ai kowa yana yin abin da zai iya ne a rayuwa. Ina ma laifin shi? Talatu ta ce, amma Momi kin duba kayan ciki kuwa? Ta ce, me ke gare su? Duk fa irin kayan nan ne. Babu ɗaya high class. Ni kuma kin sani sai na ƙura a daka a komai. Hatta sabulun wanka sai na ƙura a daka, bare suturar sanyawa. Dubi akwatunan nan ma duk sanyaya ne, ko in ce fantimoti. Kuma saboda Allah don rashin adalci har kika sa hannu kika karɓa. Kai, ni dai na shiga uku. Sai ta tuntsura kuka kafin ta kwasa da gudu ta runtuma ɗaki. Momi ta bi ta da kallo baki a hangame. Iko sai Allah. Tana cikin mamakinta bata fita ba. Talatun ta fito tana share hawaye ta soma kwaɗa kira. Gwammale, Sahiya, kuna ina ne wai? Suka taho a tare. Gwammale da Sahiya, gamu. Da sauri yar daɗi ta dube su, kun ga kaya can ku kwashe su, ku je ku raba, na baku har akwatunan. Suka dubi juna a tare, Sahiya da Gwammale. Yo yar daɗi, ai momi ce tace lefenki ne aka kawo, kuma ki ce wai mu ɗauka? Ta katse da cewa, kin ga Sahiya, kar ku ɓata min rai. Idan ba ki so, Gwammale ta kwashe kawai, ba sai kin yi min shagube ba. A'a, muna so wallahi, Allah ya ƙara arziki. Momi, a taya mu da godiya. Momi ta shanya baki tana kallon ikon Allah. Su Sahiya suka so majidar akwatuna. Momi ta dakatar da su. Ku ajiye Sahiya. A'a Momi, ki bar su wallahi, idan ina kallon kayan nan babu abin da zai hana ni kaina ya ɓuɓɓugo da jini in dai ina ganin kayan nan. Ki bar su kawai su ɗauka. Ba wai na hana ruwa gudu ba ne, a'a, gara daɗin ki ya zo ya gani, in ya so sai ki ba su. Ban hana ba, amma ni babu daɗi a ce an kawo miki lefe ko gani bai yi bakin kyautar. Ai babu girma da kima. Wallahi Momi, in ma su Sahiyar ba su so, to wuta zan banka musu su ƙone a banza. Ta juya ta shige ɗaki. Momi ta bi ta da kallo. Ku je Sahiya, idan ya dawo ya gani sai ku ɗauka. Ba wai na hana ku ba, tunda na san ko duniya za ta taru a kanta ba za ta taɓa ko duban kayan ba, bari ta amfani da su. Suka amsa da to Hajiya, kin yi gaskiya. Dadi ya dawo, Momi ta nuna mishi kayan lefen Talatu, shi ma da murna da farin ciki ya duba kayan yana yabawa. Sai da ya gama, Momi ta koro mishi bayani na kyautar da kayan Talatu ta yi ga su Sahiya. Dadi ya ce, to wa ta yi wa? Ai kanta ko? Ni yaron ma ya burge ni da dai bai saka ƙarya ba. Yanzu kai ma Daɗi za ka koyi bayan kawo min wannan kayan? Kan ta farga ya ce, to wace ce ke? Ta sake ɓarewa da kuka. Ni Allah ya sa ma in mutu da dai in rinka ganin wannan kayan takaicin. Baki so ki mutu ba ne, inda kina so ki mutu ai sai ki je kan titi ki rungumi dab ko tirela, tuni za ki mutu. In kuwa hakan ma zai yi miki wahala, sai ki sha ɗan China guba. Sanin da ta yi idan ta ce tsayawa za ta yi, to daɗin ba shi da sauƙi, yana iya gasa mata magana da za ta hana ta bacci. Tun daga shi har ya gano mata sanadin mutuwar da take nema. Don haka da sauri ta koma ɗaki da gunjin kuka. Dadi ya dubi Momi ya ce, ki bar su Sahiyan su ɗauka tun da ta ba su. Ta ce, to dama don ka gani na bari ka zo. Yanzu ma ina kiransu za su zo su ɗauka. Ya miƙe ya shiga sashen shi. Momi ta rufa mishi baya. Washe gari Asabar babu makaranta, Talatu ta yi shiri cikin kwalliya ta zarta sa'a. Ta dubi Momi fuska a gimtse saboda haushinsu da take ji. Zan je in dawo, ta faɗa tana zuto baki. Ita ma Momin bata ko dube ta ba. Hakan ya ƙara kular da ita. Ta sa kai ta bar gida. Momi ta jinjina kai. Allah ya shirya ki Talatu. Kullum daɗa girma mutum yake, yana daɗa cin ƙasa. Ta ja tsaki mai tsanani. Fuska a ɗaure ta shiga gida. Da sauri Inna ta taso tana mata lale marhabin. Ta yamutsa fuska, maimakon a yi mata lale marhabin a birge ta, sai aka bata haushi ma. Sannu da zuwa, shigo daga ciki. Inna ta faɗa. Ta shiga ɗakin tana gatsane. Inna ce ta fara gaishe ta. Yaya mutan gidan? Ta amsa, lafiyar su ƙalau. Kun ga kaya ko? Ta ce, eh, shi ne ma dalilin zuwa na. Don in tambaya, shin Inna kayan toshi ne ko na gani ina so? Inna ta ce, a'a Talatu, lefe ne, sai dai kin haɗa da haƙuri. Kin san abun almajiri sai a hankali. Haka ne, to ina godiya. Dama ni ma tawa gudunmowar ce na kawo miki don ki yi fitar biki. Da yaro kusa mu je ya ɗauko a mota? Ta ce, eh, ga Habibu nan, bari ya je ya amso. Ina godiya sosai Talatu, ba kya gajiya da hidima.
A'a, babu komai. Suka fita ita da Habibu. Ta buɗe mota. Akwati biyar ne wanda aka tsauno dukiyar tamkar lefe, ko da yake lefen ne tunda cewa ta yi a haɗa mata lefen aure. Habibu ya yi ta jira akwatuna har biyar a gaban Inna. Inda gabanta ya rikito ya faɗo. Ko shakka babu Talatu arashi ta zo ta yi mata. Ta shigo tana kaɗa 'yan makullan motarta. Ta ce, "Inna, kin ga kaya ko?" Ta amsa a sanye, "Na ga kaya, Talatu." Ta ce, "To ki yi fitar biki da su. Da na san za ki walar da kuɗinki wurin yi min lefen nan, da ban bari kin yi ba, saboda ba su a gabana. Budurwar ƙauye ma yanzu akwati shida ake dire mata, bare ni mai digiri biyu a kwanyata. Amma fa ki yi haƙuri Inna, na ga kamar ranki ya ɓaci." "A'a, haba Talatu, ai na san iya gaskiyar ki ce kika faɗa." Ta ce, "Yawwa Inna." Ta sake buɗe jakarta ta ɗauko kuɗi masu nauyi ta miƙa wa Innar. "Ga wannan Inna, a ƙara a yi hidima." "Aiko na gode miki Talatu, Allah ya ƙara arziki." Ta ce, "Amin. Ni na wuce." Inna ta ce, "To ki gaida gida da su Hajiya." Talatu ta amsa da duk za su ji. Ta shiga motarta ta yi ribas da ƙarfi ta bar unguwar. Inna ta tsora wa kayan ido tana tunani. Habibu ƙanin Abdallah ne ya dubi innar tasu da jin haushin abin da Talatu ta yi mata. Ya so ya ɗauki mataki a kai, sai dai ya sani tamkar yin harara a duhu ne, saboda innarsu son abin duniya ya yi mata yawa. In ya ce magana zai, babu ko shakka tana iya dizga shi a gaban Talatu. Amma duk da haka sai da ya tofa. "Amma ina ga yarinyar nan arashi ta yi miki. Kin ba ta akwati uku, ta kawo miki biyar saboda ta gwada babu wani abu da za a yi mata wanda ba ta fi ƙarfin shi ba." Ta ce, "Ni ma haka nake gani Habibu." Ya ce, "To Inna, me zai sa ba za ki taimaki yaya ba ki raba shi da aurenta? Don na tabbata wannan yarinyar ta fi ƙarfin yaya nesa ba kusa ba." Ta yi maza ta da fuska, "Ba zan raba shi da aurenta ba, saboda idan ba haka na yi ba, ba zai taɓa farfaɗowa daga ƙangin da ya faɗa ba. An tabbatar min in ba aure ba, ba zai taɓa yin arziki ba." Abida ne a tafe? Ya tura faifan da ke gaban shi wanda ke cike da wata baƙar ƙasa. Ta yi murmushi. "Aiko dai gafarta malam, ni ce tafe." "To sannu da zuwa Hajiya Abida Le." Ta kuma yin murmushi kafin ta soma gaida shi. "Malam, ina yini?" "Lafiya ƙalau Abida, ya gida? Kwana biyu shiru, har zan kai cikiyarki a BBC London." Ta kuma yin murmushi. "Kai malam, har a BBC?" Ya ce, "Yau ba dole ba Abida?" Ta ce, "Aiko dai, ina gefe ɗaya." "To masha Allahu, me labari ne?" Ta ce, "Aiko dai malam, labari mai kyau." Ya ce, "To da kyau, ina fatan aiki ya yi kyau." Ta ce, "Sosai ma kuwa." Ya ce, "Waziri ya zo wurinki ko?" Ta ce, "Sosai ya zo malam." "Kai ne ka turo shi?" Ya ce, "Ƙwarai kuwa, ni na turo shi." Ta ce, "Kai amma malam na fa gode sosai. Dama yanzu ma abin da na zo in sanar da kai kenan. An saka ranar aurena wata ɗaya mai zuwa." Ya ce, "Kai da kyau, buri ya cika kenan. Abida sai gidan sarauta." Ka dai bari malam, ai ji nake tamkar a mafarki. Ya ce, "Haka ne, ido biyu ma gashi zai faru." "Aiko dai malam, ba zan gaji da godiya ba, na fa gode sosai. Na fa gode sosai da sosai." "A'a, babu komai Abida, ai komai na miki ban faɗi ba, saboda in ban da bani da ko asi sai tarin buzu da kayan aiki. Ai da ni za a fafata a fagen dagar soko." Ta yi murmushi. "Kai malam, da zolaya kake." "Allah babu zolaya Abida, ai ke ɗin ce." Don ta kau da batun sai ta yi maza ta buɗe jakarta ta ɗauko damin kuɗi ta dire a gaban shi. "Ga wannan malam, a ɗan sha ruwa, sai dai babu yawa." "Kai Abida, har haka? Anya ba su yi yawa ba?" Ta ce, "A'a malam, ai yaba kyauta tukuici ne." Ya ce, "To aiko na gode sosai, saboda jin daɗin hakan ma zan ɗan miki wani ɗan taimako saboda ki sami ƙarfin gwiwa wurin mijinki, saboda mata a yanzu sai da neman taimako akan mazaje, duniya ce ta zamo abin da ta zamo." Ta ce, "Aiko godiya nake malam." Cikin kwantar da murya ya murmushi tare da shafar ɗan gemun shi. "Ɗan matso ki gani da idonki." Ta matso gaban shi inda ya buɗe ƙwaryar mai cike da ruwa ya jefa wata tsakuwa a ciki. Sai ga wani haske tamkar an hasko fitila mai tsananin haske har yana kashe ido. Ta razana da ganin hakan ta ce, "Malam, hasken menene haka?" Ta yi tambayar a ruɗe. Ya yi murmushi. "Wannan hasken da kike gani Abida, tauraruwarki ce ke haskawa a duniyarki, ma'ana Kina da sa'a a rayuwa, haka kuma tauraruwarki za ta yi haske a zuciyar sarki. Haka kuma za ki taka wani matsayi wanda sauran matan sarki ba su taka shi ba. Abida ta sake sauke dogon numfashi. Allah na gode maka, ashe dai ni ɗin mai sa'a ce a rayuwa. Ya ce, shi yasa ni ma zan taimaka miki da wani taimakon saboda taurarinki su ƙara haskawa fiye da wanda ke gare su. Ina godiya malam, Allah ya ƙaro haske. Ya ce, amin Abida, so ai ba ƙarya ba ne ko? Ya faɗa yana wani yaudararren murmushi. Abida ta duƙar da kanta don ko haushi take ji idan yana cewa son ta yake yi. Ya ɗauko wasu ruwa a kofi ya zuba wani magani ya juya shi sosai kafin ya miƙo mata kofin. Amshi nan Abida, kurkura bakinki da ruwan maganin nan, saura kuma ki wanke fuskarki. Ta karɓa ta kuskura bakinta, sauran kuma ta wanke fuskarta kamar yadda ya ce. Na fa gode malam. Ya ce, godiya nan ta isa haka Abida, bari in yi miki bayanin tasirin shi wannan maganin. Hikimar wanke bakin shi ne duk maganar da zaki ko ki faɗa za ta zamo mai tasiri ga kowa. Babu mai yi miki musu ga dukkan umarnin da zaki ba da ga kowa, a ciki ko har da sarki. Na wanke fuska kuwa za ki yi kwarjini sosai har a ji tsoron tunkaroki da wani batun. Ma'ana dai za ki zamo isasshiyar mace hakima wadda ta gagari kowa, sai gani sai hange. Don haka ga sauran maganin ki je da shi. Idan ƙarshen wata yayi sai ki yi irin yadda kika yi yanzu. Amma kafin rana ta take za ki, kin gane? Ta ce, eh na gane malam. Tukuicinka sai na shiga gidan sarauta don babban goro ai sai magogin ƙarfe. To ina jira kuwa Abida, Allah ya ida nufi. Ta ce, amin amin malam, bari in koma sai ka ji ni. Ya ce, to Abida na gode sai na ji ki. Da haka suka yi salama ta dawo gida tana mamakin hatsabibancin aikin malam. Ko da ke ba abin mamaki ba ne, don ya fi da haka a tarihi ma bai taɓa yin aiki bai ci ba, kowane iri ne. Lallai ashe za ta tsula tsiyarta yadda take muradi. Lallai matan sarki za su shiga uku, don in dai ta samu yadda take so to duk sai ta gasa musu gyaɗa a hannu kafin ta zame musu wuƙa a maƙoshi. To masu sauraro, mu koma gidan sarauta. Ta ɗauki wayarta mai shegen kyau, ta latso wata lamba, ta kara a kunne kafin ta soma magana. Jakadiya kina ina? Ta ƙaraso da sauri. Ta ajiye wayar tana murmushin mugunta. Jakadiya ta iso. Allah ya baki nasara, gani na iso. Mai gimbiya take buƙatar in yi mata? Waye Gambo a cikin fadawan mai martaba? Ta jehowa jakadiya tambayar. Allah ya baki nasara. Gambo ai shine baban gimbiya Alawiya. Ta ce, shi nake nufi dama, ina so ki kira min shi. Jakadiya ta ce, an gama, Allah ya taimake ki. Jakadiya ta miƙe ta waje da sauri, inda ita kuma Falmata ta miƙe ta fito cikin sa'a kuma ta iske Alawiya zaune a falo. Ta zauna ba tare da kowa ya dubi ɗan uwan shi ba, bare wata gaisuwa da al'amarin yau da kullum. Jakadiya ta iso gaban Falmata. Allah ya baki nasara, gashi nan isowa. Kafin jakadiya ta bar wurin har ya iso. Da sauri Alawiya ta miƙe tsaye. Baba, ta kira sunan a ruɗe don bata san abin da ya zo yi ba. Ta zube tana gaishe shi. Lafiya dai ko baba? Eh lafiya lau, gimbiya ce ke kira na. A ruɗe ta dubi Falmata da ke cika tana batsewa. Ta kasa tsinkawa. Bisa tilas ta ja tsaki ta tsuke. Gambo ya isa gaban Falmata ya zube yana kwasar gaisuwa. Allah baki nasara gani. Jakadiya ta sanar da ni kina kira na. Gaban Alawiya ya ci gaba da faɗuwa. Sai a yau ta yi baƙin cikin haɗa kishi da Falmata. Aiko a caca fidda iyaye ake yi gefe ɗaya. Don haka sai ta ga bari ta zuba ido ta ga iya gudun ruwanta. Falmata ta hura hanci ta karɓa gaisuwar da ya yi mata a ɗage a sheƙe. Kai ne Gambo Bafade? Ya ce, ƙwarai kuwa ni ne, Allah ya baki nasara. Ta ce, to ko ka san matsayinka a gidan sarautar nan? Ya ce, sosai ma kuwa, matsayina bai wuce bafadan sarki ba. Ta ce, to da kyau, idan har na fahimce ka da kyau, tamkar dai barance ko bauta shine aikinka. Ya ce, babu ko ja, Allah ya baki nasara, haka take. To da kyau Malam Gambo, idan har abin da ka faɗa haka yake, to ina so daga yau za ka dawo cikin barorina ka kama musu aiki, musamman mai wanke min banɗaki, saboda bani da mai wanke min banɗaki. Ya ce, an gama, Allah ya baki nasara, zan soma tun daga yanzu ma. Faɗar baƙin cikin da ya riske ta a lokaci ɗaya ɓata baki ne.
Ba ta taɓa jin baƙin ciki a tashi ɗaya ba sai yanzu da ta ji irin umarnin da ake baiwa mahaifinta saboda kawai sun haɗa kishi. A yau ta yi nadamar haɗa kishi da Falmata. Ba ta yi aune ba sai ji ta yi Falmata na kiran ɗaya daga cikin barorinta mai suna Baratu. "Baratu, ku je ki bashi Dettol, kar a sa min Izal. Idan ya gama sai ku haura sama shi ma a wanke shi. Idan ya gama sai ki kwaso mishi bedsheet, zanin gado. Ki bashi wanke min su kafin gobe ya aske min fulawar lambuna." Da sauri Baratu ta amsa da, "To, an gama ranki shi daɗe." Gambo ya godiya yana shirin miƙewa ta dakatar da shi. "Ɗan jira Gambo Bafade. Bari in baka wannan ka siyo goro ka ɗan ciza. Don na san lokacin da za ka gama aikin ina bacci. Gashi." Ta miƙo mishi kuɗi masu kauri, ya karɓa cikin farin ciki. Yana ta zuba godiya tamkar zai kifa. "Babu komai Gambo Bafade. Ni ina son mutum mai ladabi da biyayya, babu abin da ba zan iya yi mishi ba." Ya ce, "Ai ko zan yi duk abin da ya fi ladabi da biyayya gare ki, Allah ya baki nasara." Ta ce, "Amin Gambo, a je a soma aiki." Ya miƙe zai bi bayan Baratu. Da sauri Alawiya ta magantu. "Baba, ka je ni zan yi mata aikin da za ka yi, zan fanshe ka." Ta faɗa cikin damuwa. Ya ce, "A'a Alawiya, ya zamanki, ko ke kika buƙaci haka daga gare ni zan yi miki saboda aiki na kenan." "A'a, wani aiki za ka iya kai?" Ta faɗa tana murmushin tura haushi da baƙin ciki. "Ki bar shi ya je ya yi aikin shi tun da bara ne." Alawiya ta ce, "Ba zai yiwu ba, idan har barorin da ke gare ki ba su ishe ki ba, to haɗa da nawa, amma wannan ya zarta aikin bauta da barance." Ta taɓe baki ta ce, "In dai son martaba shi kike, to ki bar shi ya aikin da ya kawo shi, wato bauta da barance. Idan ko ba haka ba, to ina tabbatar miki da ya kusa barin aikin shi. Zan sa a kwaɓe mishi wannan yunifom ɗin." "A a a a, ba ma za a yi haka ba, Allah ya baki nasara. Shekara ta 35 ina sanye da wannan kayan na fadawa. Mutuwa nake fatan ta raba, don haka mu je," ya faɗa wa Baratu. Da sauri suka yi gaba. Falmata ta taɓe baki. Da sannu dai Bafade da ɗiyar shi za su sulale su gudu su bar ladarsu. Ba ta da zaɓi in banda ta zuba ido, amma fa an yanke ta. Yanka irin dai na kisan mummuke. Me ya kamata ta yi? Me za ta yi? To masu sauraro, mu koma gidansu Abida. Kaya ne na tashin zance. A komai an ƙura a daka. Kasancewar kayan sun fito daga masarauta. Akwati 24 aka dire mata a zuwan lefe ne. Mahaifiyarta ta riƙe baki, Allah mai iko, sai kuma ta kaɗa kanta. Allah shi kyauta. Mutane aka yi ta turereniyar zuwa duban lefen Abida saboda tuni duniya ta ɗauka an narkowa Abida lefe na tashin zance. Kayan Abida guda biyu, Maryam da Zabba'u, suka zo ganin kayan da Zabba'u ta shiga koɗa kayan da kamba basu. Mu dai Allah ya maishe mu damshin ku Abida. Abida ta ce, arzikin ba wahala, da rabon mu ma za mu tsoma kafar mu a gidan sarauta. Haka dai suka gama ganin kaya suka yi gaba abinsu. A tsarin Abida ba ta da ra'ayin yin irin bidiyoyin nan na biki, fati da dai sauransu. Sai kuma aka yi sa'a babban mutum za ta aura wanda ba zai shiga irin wancan tsarin ba. Sai tafiyar ta zo daidai. Zani ta iske muje. Sai dai ta yi nufin saka sutura nazarta sa'a. Don haka ta kai ɗinkunanta a inda za a yi mata ɗinkin wane yaro. Ta kuma buƙaci a yi mata cikin sauri saboda ranar Asabar mai zuwa ne, sati ɗaya tal kenan ya rage. To masu sauraro, mu dai koma gidan sarauta.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.